To wallahi ruwan jiya gada ko ta gada da ake shiga wallahi ta yanke, suna gaba ki ta raba, ba shiga ba fita wajen. Shine da jawo hankalin gwamnati akan a zo a yi abin da Allah don a fitar mutane daga kangin da ake ciki. Domin halin da ake ciki yanzu ba shiga ba fita, sai dai a zagaye a biyo ta wani wajen sannan a shiga garin.
Dai sunana Musa Ɗanzare kamar da aka sani. A kasancewar kiraye-kiraye da muka dinga yi, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan gaba da ake ciki, kamar da muka dinga kira garin Aishana, harka ta magana wuta ya gagari transformer. To yanzu cikin kudurar Allah gashi wani ibtila'i da ya faɗa musu, wannan gadan da take linki, in mai karo da sauraro ya duba zai ga abin ya yanke ya raba gari biyu, babu dama ka tsallake. Abin takaici shine duk wanda ya tafi ya bar iyalinsa a shekaran jiya zuwa wayewan garin yau, to fa in ya da sai dai su waya da shi ko ya jira ana ya ba su saƙo ya juya, domin babu yanda zai shiga wannan gari. Kira ga mai girma gwamna da sanatan Kano ta tsakiya, ɗan majalisar tara na Kumbotso na jiha, wannan abun ku ceto al'ummar karamar hukumar Kumbotso, musamman 'yan garin Ashana, kan cikin masifa da bala'i da ake ciki. Wannan ya zama muku wajibi domin masifa ce ta keto wanda muke roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya shiga lamarin, amma dai mutanen wannan gari suna cikin masifa da kangi, kawo masu ɗauki na gaggawa cikin lokaci ba tare da ɓata lokaci. Da girma gwamna, wannan haƙƙinka ne. Na sauke nauyi a madadin Musa ɗan Zaria ma da Allah da in an yi in ba a yi ba, to mai girma gwamna ana cikin bala'i, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi.